Kin fito? Wallahi tanti tafiyan nan kawai ta zama dole ne. Amma wallahi kina barin gidan nan gaba ɗaya zan ji shi babu daɗi. I will miss you a lot.
Baby, to in zauna mana kawai sai na fasa tafiya.
Ai in ban da bikin Hadiza Shehu ne, wallahi da ba zan bari ki tafi ba. To amma kawai idan muka yi wa Hadiza Shehu haka ba mu mata adalci ba. Ci irin ɗawainiyar da ta dinga yi lokacin bikinmu. Ya kamata a ce ni ma na ji, amma in ban da dai hada-hada ta ofis da ta taso innan yanzu, ke ma kin san tare za mu je.
To shikenan, tunda ka ce na je zan je.
Ga 300,000 na yanzu na tura miki. 50,000 ki ɗauka ki bata ki ce wannan gudunmuwa ta ce tawa ce. 250,000 ke kika ga abin da za ki iya ɗauka ki bata a matsayin gudunmuwa, ragowar kuma ki amfani da su. Amma ni dai abin da nake so, dan Allah take good care of yourself.
Gaskiya baby, wallahi za ta ji daɗi sosai. Ni kuma na gode, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ƙara buɗe. Kaga shiriri ta yarinya na har yanzu bata fito ba, wallahi za ta sa na makara. Kawai me zai hana mu je ka sauke ni, idan ka sauke ni ita in ta gama sai ta hau mashin ta tafi maka.
Eh, amma bi ta a hankali. Ai ni na saba kai ta ko? Ki dai ɗan ƙara mata ɗan mitsitsin lokaci. Ni kawai dai abin da nake ɗan ji ban san tafiyar taki ta yi rana gaskiya.
To ka gani ko?
Amma muna zuwa ai za a samu drop ne.
Jidda! Jidda! A'a, muna jiran ki mana. Ka ji ko? To gaskiya ni dai mu je mota mu jira ta a can.
To ba damuwa. To in riƙe miki mana.
Kana ce da hajiya.
To me?
A baby, ka sani yanzu sai mutane su fara.
Ban min, ban min, ban min, ban min, duka zan ɗauka. Duka.
Da gaske?
Za su san.
Ka sa na ji kunya.
Kunya kuma?
Ni sai in tafi haka kai da jaka a hannunka.
A'a, my responsibility.
Amma baby, ya kamata ka shiga motar nan mu tafi.
Kai. Wai dan Allah dan Allah me yasa dan haƙurin da zaki ƙara kaɗan ne? Kuma ina ta gaya miki tun a cikin gida. Ba fa motar haya zaki shiga ba, drop zaki ɗauka keke kaɗai ki kame a baya. To menene kuma? Ki ɗan jira ɗan lokaci, ɗan haƙurin kaɗan ne.
Na sani, amma bai kamata mu tsaya muna jiran Jidda tana ɓata mana lokaci ba. Bai kamata a ce ko yaushe tana saka kana makara a wajen aiki ba.
Abin da nake so ki gane, haƙƙin amana ce a hannuna. Abba fa haka ya ɗauki yarinyar nan ɗan gwaragwam ya bani ita amana tare da ke. To ni kuma ina ganin dan na kai ta makaranta dan na duk ba wani abu ne, duk na iya wannan, da Allah ki haƙuri.
Na sani, amma yau idan ka tafi ka barta, gobe za ta shirya da wuri saboda ta san cewa za ta makara.
A'a, kar ki damu, ai tana ma ƙoƙari a haka. Ki kina yaye babba ki dinga tursasa harshe. To shikenan.
Dan Allah ku yi haƙuri, ya Nasir ya haƙuri. Anti Fadila ya haƙuri.
Ka ji ko? Daman iya abin da za ta ce kenan. Dalla malama gafara, ki zaga ki shiga mota mu tafi, amma kin san nisan inda zan je ba?
Ya haƙuri.
In ke baki damu da makaranki a makaranta ba, baki damu da makaran shi a gun aiki ba, ni na damu da tafiyan da zan yi.
To menene ki haƙuri ba ga ta nan ta fito ba. Ke kuma sai wani kwalliya wai dan in yaba.
To ai ni din ma na siyar, ya Nasir.
To.
Ba za ka buɗe min motan ba ne?
In buɗe mata?
Buɗe mata ba don halinta ba.
Ki bi ta a hankali, ki bi ta a hankali.
A to.
Wallahi sai ku sa in na tafi na ki dawowa Allah.
Shiga gaba, shiga gaba.
To yau ne ake yayi ba ke ba.
An gaya miki akwai hanyoyi guda 101 da za mu saki dariya. Duk kin manta. A'a. Shigo mota ke.
Yaya Nasir? Yaya Nasir? A wannan daren?
Jidda, Na san baki bacci ba, kina ji na. Ki buɗe ƙofar nan dan Allah.
Wallahi ba zan buɗe ba. Ƙarfe nawa yanzu a wannan tsakiyar daren su zo na ƙwanƙwasa min ƙofa?
Jidda, ki buɗe ƙofar nan dan Allah. Jidda.
Wallahi ba zan buɗe ba. A wannan daren kawai ka zo min kana ƙwanƙwasa min ƙofa ka ce min wani in buɗe daga ni sai kai a gida. Wallahi ba zan buɗe ba.
Akwai magana da nake so na gaya miki. Ki buɗe ƙofar nan mana. Na san fa baki kwanta ba, kina fa ji na fa.
Taɗa. Sai dai ka kwana a wurin wallahi.
Jidda, ki buɗe ƙofar nan mana. Dan Allah ki buɗe, akwai abin da nake so na gaya miki, dan Allah.
Allah sarki, ashe ce rasuwa Anti Fadila ya Nasir zai gaya mai dinga buga min ƙofa da daddare, ni kuma da kina buɗe.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ba kuka ya kamata ki ba, Jidda. Yanzu Anti Fadila ba abin da take buƙata a wajenki da ya wuce addu'a. Ki daina kuka, ki ta mata addu'a Allah ya ji ƙanta da rahama.
Allahu akbar, ashe kasan suna can. Ashe kasan suna can wurin.
Allah a can ƙasar su take tun da ƙonewa suka yi gaba ɗaya ba a samu gawar tasu ba ma bare a kawo gida. Amin. Amin ya Allah.
Abu, abu.
Allah sarki Anti Fadila, ashe ajali ne ya kira ta ta yi tafiyar nan.
Ya haƙurin mu Jidda na Anti Fadila?
Alhamdulillah.
Allah ji kanta, Allah gafarta mata.
Amin sama amin. Na gode sosai Al'amin.
Jidda, dole ne kina buƙata ta a kusa da ke a yanzu domin dinga ɗebe miki kewa. Duk da ma dai iyayenmu sun ki amincewa da mu'amalanmu, wallahi ni ban san me yasa ba.
Kana tunanin har yanzu Abba bai yarda da maganar aurenmu ba?
Wallahi bai yarda ba. A ƙarshe ma dai yanzu ya ƙara gindaya min wani sharaɗin cewa dole sai na zo masa da kwalin digiri sannan zai yarda da ya amince da maganar aurenmu da ke.
Wallahi ba zan taɓa iya rayuwa da wani ba tare da kai ba. Yanzu halin da ake ciki ba, Umma ba ta da wani buri ya wuce ta ga aure na da kai.
Ki haƙuri Jidda, wallahi ko suna so ko ba sa so dole sai mun yi aure.
Ko ba sa so? Al'amin, ka manta cewa iyayenmu ne su?
Iyayen fa, iyayen fa Jidda, dan sun haife mu shikenan sai su hana mu rayuwa? Su suka halicce mu? Abin da nake so da ke, ki kwantar da hankalinki, ki bani haɗin kai kawai.
San da zama.
Wane ne baki izinin ki zo nan ki tsaya? Ba magana nake miki ba.
Umma ce na tambaye ta tace in fito.
Umma ko? Daga yau sai yau, idan na ƙara ganin kin ɗauko ƙafafunki kin zo kin tsaya da wani a nan, na lahira sai ya fi ki jin daɗi. Sai na furta miki abin da baki tsammanin zan furta ba. Sha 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 mara hankali. Get inside.
Subhanallah, Jidda menene? Tsaya. Tashi zauna zauna. Menene ke kuka gaya mun menene?
Umma, ban san me Al'amin ya yi wa Daɗi ba, baya ƙaunar sa wallahi.
Baya ƙaunar shi kuma. Ha. Ni dai a sanin na. Burin kowace uwa bai wuce a ce in ta ga ta haifi ya ko ɗa ta sa ran za ta ga ranar aurensu ba. Amma ni ban sani ba ko ban cancanci uwa ba ne, don haka ban cancanci in ga ranar auren 'yata ba.
Ke uwa ce kamar yadda kowace uwa take uwa haka kike uwa. To amma idan na yi wani abu ya kamata ki fahimci me na yi, saboda duk abin da zan yi ina da dalili. Wannan yaron da yake zuwa wajenta hankalina bai kwanta da shi ba. Sam sam. Don haka abin da nake so zan sa doka a gidan nan. Jidda kada ta ƙara fita wajensa.
Please Daddy, wallahi tallahi Al'amin yana ƙaunata, kuma ni ma shi ne zaɓin zuciyata.
Ni kike gaya wa haka? Me kika sani? Kar ki ƙara furta min wannan magana.
Ba Alhaji, bai kamata mu yi wa Jidda haka ba. Mu fa mu ne iyayenta, mu ya kamata a ce mun kawo mata mijin aure. Amma hakan bai samu ba daga wajenmu. Kuma yanzu ita ta kawo miji, Alhaji sai ka kore shi?
Jidda, kin ga yadda kika yi kyau kuwa yau? Gaskiyar magana inda fita zaki, wallahi ba zan yadda ba. Dole sai na sa ki kin koma gida, kin rage wannan kwalliyar da kika yi. Domin ina baƙin cikin ki fita wani ƙaton ya ganki ya ji daɗi a ransa.
Haba sweet, yanzu dai kishin ne haka? To ko da wani katon ma ya gani iya kallo ne kawai rabon shi.
Allah?
Kwarai ma kuwa.
Kin san wani abu?
A'a, sai ka faɗa.
Wallahi ina kishin ki sosai. Dan duk ranar da aka ce yau an waye gari wani namiji daban ya aure ki ba ni ba, kuma har ya rufe ƙofa da ke a matsayin matarsa. Ina tabbatar miki da cewa ni dai ranar alƙiyamata ta zo, domin tabbas na san mutuwa zan yi.
Kama daina tunanin wannan sweet a cikin ranka. Jidda ta ce har abada.
Jidda, idan dai haka ne to na miki alƙawari. Ko mutuwa ki kai, ba zan ƙara kusantan wace mace da zimmar soyayya ba, balle har ta kai muka aure.
Ni ma na maka alƙawari ba zan taɓa mallaka wani namiji kaina ba, sai dai kai har abada.
Jidda, you promise me?
I promise you, my husband.
To in dai haka ne mu ƙulla alƙawari.
To mu ƙulla alƙawari.
Kina ganin abin da daji yayi ya min adalci kenan? Ya raba ni da wanda nake so sannan ya haɗa ni da wanda bana so?
Ƙawata, ina so ki sani duk abin da babba ya hango yaro ko ya hau dala da goron dutse ba zai hango shi ba. Sannan iyaye ba za su yi maka zaɓin banza ba tunda kika ga Abba ya dage. Ki haƙura kawai ki bi zaɓinsa.
Ba fa abin da Abba ya hango. Dama can haka halin shi yake. Lokacin da Anti Fadila take nan ba kullum samari zuwa suke suna son ta ba, ya ce bai musu ba, amma Allah ya kawo yaya Nasir ne kawai shine ya ce wai shi din yayi mishi.
To kin ga an zo gun da amsar take. Kin ga Anti Fadila da ya Nasir mutuwa ce ta raba su. In kuwa haka ne kin ga Abba bai mata zaɓin tumin da raba. Ya ba da ita a gurin da ba za a wulaƙanta ta ba.
Ke dakata da wannan wa'azin naki. Ni fa shawara na kira ki ki bani. Abba ya ce ba zan ƙara haɗuwa da Al'amin ba. Kuma kin san wannan magana nashi ba mai yiwuwa ba ne. Kawai shawara nake son ki bani, ta ina zan fara.
To in dai shawara ta kike so a matsayina na ƙawarki wacce kika yarda da ita, kawai ki haƙura da Al'amin ɗin nan ki yi wa Abba biyayya tunda ba autan maza ba ne Jidda.
Ke kin fa fara ɓata min rai, in gaya miki gaskiya, in fito in gaya miki gaskiya. Kin fa fara ɓata min rai. Ni in dai wannan shawarar zaki bani gunda ma ki tashi ki tafi kawai. Kawai ki tashi ki tafi.
Allah huci zuciyarki ƙawata. Kin san wanda yake son ka shi yake gaya maka gaskiya, kuma dama ita gaskiya ɗaci gare ta.
Gaskiya shawara ba mutum ba zai baka shawara na gari ba sai dinga gaya maka wani abu. Kawai gunda ki tafi ki bar ni kawai.
Jidda, soyayya Al'amin ta rufe miki ido hanni da ke mun fara sa'in sa? Gaskiya ne. Kin yi daidai, aikin kyauta. Allah ba da sa'a, sai ku je ku yi. Kuma kar ki sake kira na tambaye shawara tunda ni ban kai ba na faɗa miki kina nunawa ban iya ba, sai ki je ki ke kaɗai duk abin ki, kar ki sake nema na a ciki.
Haba, tun ya kira ka ka ba shi shawara ma ba ka ba shi shawara na gari ba.
Ai kai autan maza ne, saboda a koyaushe ina taya kaina murna na samu namijin da ya fi kowanne a duniya.
Haba sweet, kar fa ki sa kaina ya fashe.
Duk abin da ka ji ya fito daga bakina, Daga zuciyata yake. Don haka bai kamata ka yi wani tantama a kaina ba.
Gaskiya ne matata. Yanzu yaushe za mu haɗu? Don wallahi ina bala'in yunwar ganinki.
Eh to, gaskiya ba zan ce maka gobe mu haɗu a makaranta ba. Saboda na ga alamar munafukai suna gaya wa abban mu cewa muna haɗuwa a makaranta.
Haba dai. Wa ya faɗa masa?
Eh to, wallahi ban sani ma wa ya faɗa masa ba. Dan yau haka ya zo gida yana ta faɗa. Ya ce in har ya sake jin an ce mun sake haɗuwa, wallahi sai dai in daina zuwa makaranta.
Gaskiya haka ne. To yanzu abin da nake gani kamata ya gaskiya mu canza taku. Yanzu a ina ya kamata mu haɗu ke gani gobe? Saboda gaskiya ni in ban haɗu da ke ba wallahi akwai matsala.
To yanzu abin da za a yi, mu haɗu a bayan gidanmu sai mu tsaya daga can gefe ko?
A'a Jidda, na wajen ai babu sirri. Kuma kin ga 'yan sa ido za su iya gaya babanku. Tunda kin ga nan gurin kwata-kwata babu sirri. Tunda cikin unguwa ne.
Eh, na zaɓi hakan ne saboda ganawa ta gaggawa kafin mu samu inda za mu dinga tsayawa.
Eh to gaskiya kin yi dabara. To ba damuwa, Allah ya kai mu.
Amin ɗan autan maza. Ok, bye bye.